To rashin lafiya malam, in dai akan mumini ne, musulmi ne, to jari ce. Zama kuma lafiya kalau, kaga kullum dai muna ta addu'a Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya ko? To amma wanda ya rashin lafiya kuma ya fi ka falala, amma ya fi ka wahala, ya galabaita, ya kashe kuɗi, ya shiga damuwa, amma kuma ya fi ka falala ta yadda ta dalilin wannan rashin lafiya an kankare mai zunubansa kuma ya samu lada a wajen Allah. Haka Allah ya ga dama ya raba. Da haka dan mutum yana ta ciwo, ba wai yana nufin Allah baya son sa ba ne. Manzo Allah fa ya hau dabba fa ta yi tutsu da shi, ya faɗi ya ji ciwo, har ya gurɗe, har aka zo ana gaishe shi baya iya fita. Manzo Allah ya yi irin wannan zazzaɓi da Ibn Mas'ud yake faɗa. Bilal Azimu bokiti bokiti ake ɗauka ana watsa annabi. Ba wai fa kofi ba, bokiti guda, guga guda, katuwar guga ake ɗiba a sheƙawa annabi ruwa a jikinsa, sai dai kaga yana tiriri. Ta kai ga ciwon da ya danna manzo Allah, wallahi baya iya mirginawa ya tashi, ya miƙe ya taka ƙafa sai ya shiga masallaci. Ga ɗakin Aisha, ga masallacinsa fa, wallahi baya iya zuwa saboda tsananin zazzaɓi da ciwo. Ashe ba wani bako ba ne dan Alhaji wani ya kwanta baya lafiya, ba wani bako ba ne dan malam wani yana kwance yana ta jinya. Wanda yafi kowa ma an jarrabe shi. Kai dai ka kiyaye hanyar lafiyarka, saboda wahala ce, ita wahala ba son ta ake ba, duk da dai mumini in ta faɗi a kansa akwai kankarar zunubi. Wani ya ce eh a kankare, amma dai a bannin ne istighfari a kankare, a kankare bin, saboda kar a kankare mai da wahala. Amma wani riba ce gare shi, baya da istighfarin da za a yafe mai zunubin, sai Allah ya ɗora masa masifa. Wallahi tuntube idan kai malam a wajen Allah lada kake samu, amma fa in kai musulmi ne mai imani. Yace ajal. Ibn Mas'ud yake cewa to wannan yana nuna a ya ce manzo Allah ya ce ajal inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum, aini ina yin zazzaɓi kamar yadda mutum biyu a cikin ku suke zazzaɓi. Ma'ana zazzaɓin da manzo Allah yake doubling ake multiplying din shi ake yi, ba na mutum ɗaya ba, na mutum biyu ake ɗora mai. Ka gani ko? Duba matsayinsa a wajen Allah, duba darajarsa, duba ɗaukakarsa. Amma Allah ya jarrabe shi da ciwo mai tsanani kuma ya haƙuri. Allah ka ba mu haƙuri. Haƙurin ne dai bai da daɗi wallahi, muna da rauni wallahi. Allah ya mana afuwa. Ibn Mas'ud ya ce anna laka ajraini, wannan yana nuna kana da lada biyu kenan, tunda zazzaɓin mutum biyu aka ɗora ma. Annabi ya ce ajal, ƙwarai kuwa. Zalika kadhalik, kama haka ne, ma min muslimun, babu wani musulmi yusibuhu adan, wata cuta za ta same shi. In an ce aza, ba wai cuta ta marar kaɗai ba, abinda za ka cutu da shi. Shaukatun fama fauqaha, ƙaya ce ta soke shi da abin da yake sama da ƙaya, illa kaffara Allah biha sayyi'ati, face sai Allah ya kankare masa munanan ayyukansa. Ko ƙaya ce ta ka ya ce wash, to sai Allah ya ce mala'iku share masa zunubin shi. Kaga ba asara a ciki. Ko sama da ƙaya, sayyi'at ɗinka, munanan ayyukanka su za a goge saboda ka shiga jaraba. Wa huttat anhu dhunubuhu, a share mai zunubi. Kama tahuttu ash-shajaratu waraqaha, kamar yadda bishiya take karkade busasshen ganyenta ya zubo. Baya zama busasshen ganye, baya zama a jikin bishiya, iska take kaɗo shi, ɓallewa yake zube tas zaka ganta. To haka mumini zaka gan shi zunubinsa ya kankare gaba ɗaya. Sai hadisi na ƙarshe, hadisin Anas ɗan Malik.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yatamanna yanna ahadukumul mauta li durrin nazala bihi. Kada ɗayanku yayi burin mutuwa ta same shi saboda wata cuta da ta sauka a kansa. Ciwo yayi ciwo, an baka labarin wani ciwo, wai ka buɗe baki ka ce ai wannan ma ka mutu kawai. A'a, kada wani ku yayi burin mutuwa saboda cuta da ta same shi, kar yayi. Lidurrin asabahu. Fa in kana labudda fa'ilan, idan ya zama ba makawa sai ya faɗi wani abun, to ga addu'a da zaka yi. Falyaqul, ya ce Allahumma ahini ma kanat hayatu khairan li, ya Ubangiji ka raya ni matuƙar ka san rayuwar nan ita ce alheri gare ni, kar ka kashe ni. Wannan shine addu'ar mumini da wanda ya shiga wani kunci da damuwar da har ya kai ga yana so ya mutu. To addu'ar da zai yi rinka cewa ya Allah ka raya ni in dai rayuwar nan ita tafi alheri gare ni, wa tawaffani idza kanat alwafatu khairan li, ka ɗauki raina idan ka san cewa mutuwan nan ita tafi alheri a gare ni. Kaga in ka lura a nan ai ya bawa Allah zabi. Ya Allah, idan ka san mutuwan nan ita ce alheri gare ni, to ka ɗauki raina. Ya Allah, idan ka san, kuma daman ya sani ɗin, rayuwa ce shine alheri gare ni, to ya Ubangiji ka banni in ci gaba da rayuwa. Kuskure ne saboda zafin ciwo, kuskure ne saboda kuncin rayuwa, kuskure ne saboda shiga rikici da bala'i yayi wa mutum yawa, mutum ya buɗe baki ya ce ai shi gwanda ma ya mutu kawai, Allah ya kawo mutuwa ya huta. A'a, a'a, ai baka san me zaka samu in ka mutum ba. Yanzu malam, da mutuwan nan garanti ne, mun san me zai faru. Inda mutuwan nan garanti ne, da mun san me zai faru. Haba, a wannan yanayi da ake ciki, akram kallah, ai bismillah ai. Ko ka fi son ka zauna? Ka ji ba amsa ko? Cewa na in mun san garanti, mun san me zai same mu, mun san aljanna za mu samu. Dan Allah, idan ka san mutuwa za ka samu aljanna, me amfani wannan rayuwar? Ai gwanda ka mutu ka fara cin moriyar aljanna. Kullum bacin rai, ko baka lura ba? Kullum labari marar daɗi. In ka je kasuwa ba daɗi, in ka je asibiti ba daɗi, duk inda ka je ba daɗi. Duk wanda zai cire kuɗi a aljihunsa ya sayi wani abu ba daɗi. Mutane suna cikin masifa. Wani ya ce malam ku ci gaba da ba wa mutane haƙuri fa. Ya ce abin da aka shirya wa ƙasar nan kaɗan ma aka gani, Allah kiyaye. Na ce to Allah sauƙi. Akwai waɗanda riba suke ci, akwai waɗanda daɗi suke ji a cikin wannan matsin da ake ci, ƙuncin. Tun fa mutane suna koke-koke fa har fa shiru kake ji. Ba future ɗin is bad. Duk wanda zai tuno gobe jibi gata is bad. Kuma Allah ya jarabe mu, mun ɗan kwararren mu da samun mu da rashin mu da gwamnati. Komai muna ganin wannan gwamnatin ita za ta yi mana, wallahi ba ta isa ta yi mana ba. Har yanzu ba ku yadda ta gajiya ba, ba za su iya ba wallahi. Wallahi ba za su iya magance mana halin da muke ciki ba. Me za mu yi? Mu nema a wajen Allah, mu faɗa musu gaskiya, amma mu ɗauka Allah shine mai bayarwa. Ba wani mutum guda ɗaya da ya isa ya rage tsadan nan ko wannan matsin. To shi ɗin ma a matsayi yake, kuma a yunwace yake, nema yake ya ci, ko da za ka mutu in dai zai samu ya ci. In za ka mutu to me dan ka mutu? In kun mutu me dan kun mutu? Shi ba ya samu ba? To me wannan tunanin shi za ka sa tsammanin zai maka gyara?
Da ma komawa kai ga Allah ka inganta hanyar neman ka. Kawai mutane su nemi kuɗi kawai, su shiga sana'a, su buɗe da kwakwalensu. Me za ku yi ku samu kuɗi kawai na halal? In za su kai litan man fetur miliyan 1, lita ɗaya, in Allah ya baka sana'a da aikin da za ka samu, ba ta maka tsada ba. Su je su ta bunka mata kuɗi iya yadda suka ga dama. Kai kuma kai ta roƙon Allah, Allah ya baka abin da za ka saya. Idan rigar mutum ɗaya ta kai naira miliyan 20, ka roƙi Allah ya baka miliyan 20, 20, 20 da za ka sayi riguna ka saka. Kawai mu abin da muka riga muka sani, matuƙar Allah ya riga ya zama mutane a bayan duniya, to duk yanda za a yi kuma sai sun rayu, kuma sai Allah ya buɗa musu wata hanya da za su rayu in Allah ya so yadda. Daka overconfidence din yayi yawa, har mutane ma sun waye gari sun manta da Allah kawai. Kullun tunani kake wane ne zai sauƙaƙa maka, wane ne zai maka kaza. Gani kake da wane ne da ya maka kaza, da wane shi ma da wane ne, Allahu alam. Ba su da garanti waɗannan mutanen, ba su da tabbas. Ya rage gare mu masu zaman banza a cikin mu su daina. Kowa ya fita ya nema, a ƙirƙiro hanyoyin samu da ba za ka tada hankalinka ba. Amma wannan abun in yayi yawa yayi yawa, ina gaya ma wata ran sai dai ka ji pam, ka fashe wallahi. Sai ka ji ana heart attack, ya samu heart attack, ya samu unexpected wane ne. Daman abun yana nan akwai shi, ba rana ɗaya ba ne, accumulating yake, yana taruwa ne yana haƙuri, yana taruwa yana haƙuri, yana taruwa yana haƙuri. Wata ran da aka bashi wani labarin pap, sai ta buga kawai, sai ina, sai kabari. Mu koma ga Allah, mu riƙe Allah, mu nemi taimakon Allah. Waɗanda suke shugabantan mu kuma su ji tsoron Allah, su sani sai Allah ya tambaye su akan wannan yanayi da mutane suke ciki. Wallahi Allah bai zai bari ba, kuma akwai wani abin da Allah zai. Mutane dai su ci gaba da yin addu'a. Shi kuma Allah idan ya zo gyaransa, to yana haɗawa da kowa da kowa ne, kuma mun tabbatar zai gyara. Me ake da buƙata? Mu ɗin mu koma gare shi, mu ɗauka duk wannan yanayi da muke ciki za mu samu lada in mun kyautata wa Allah zato. Ko wani ya zalunce mu, shi yana jin ya zalunce mu, to kuma za mu samu lada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu cika da imani. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.